da sha faɗa, Khalaf an Hamza yana da sakta. In amsaka, inam saka rizqa, in amsaka na kalu ko in amsaka rizqa bal laju fi utuwi wa nufur idgami da gunna banda Khalaf an Hamza. Afa man yamshi, nan ma haka, mukibban ala wajhihi ahada ahad ahadi amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ala siratin bisin umul kenan ko da Ruwais, ala ziratin ishmam sadi zayan a wajen Khalaf an Hamza. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار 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 والأفئدة والأفئدة. Warshi kenan ko amana والأفئدة to abin da kenan ya kafi a wajen ko ce wal afida wal afida, wannan alhamza ta tsakiya ya hazifu yana wala kuma wal afida wal absar wal afide ba kenan alul kisai. Qalilan ma tashkurun. Huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Ibn Kathir. Wa yaquluna mata mata mati hadha alwa'd in kuntum sadiqin. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. أنا نذير تركي قراءة وجن ورش. فلما رأوه زلفة ابن كثير سيئت وهذا القرآن ورش أنا ifara bana ya aka rubuta si'at. Wannan shi ake cewa a ishmami, an gane si'at, wannan sini ɗin nan wasalinsa na kisra zaka masa ishmami, ma'ana ishmamul kasari dhamman kai ishmam. Me ma'ana ishmam? Cakudawa. Ishmamul kasari dhamman, ita wannan sinin din, wannan kisran zaka mata fadar si tsakanin si da kuma su, ya kuma tsakanin ya da kuma wau, domin ya ita take zan kisira, wau shi yake jan dhamma. Akwai ishmami a wajen. Haka nan to wa yake ishmami a wajen? Nafi'u, kaga hada da wushi da Kalunu. Ibn Amir Ash-Shami dama ya fi kowa yin ishmami. Aliyu Kisai da Abu Ja'far da Ruwais a kalmar si'a. Wahila bi ishmamin wasiqa kama rasa wasi'a wasi'at kana rawihi ambala Imam Shadibi. Wasi'a wasi'at kana Ibn Kasir, rawihi Aliyu Kisai, ambala ramzi ne na Warshu, shine alhamza. To sai kuma kila nan kuma abin ne yake yi shi kuma Aliyu Kisa'i ne yake yi da shi da Ibn Amir. Kila ƙuila shi da nan ce suyi at ƙuila. Ya ake ishmami? Sai an koya maka. Amma yadda ake ishmami shine a furicin zaka sinin nan zaka fare masa dhamma, kana cikin yi masa dhamma sai ka koma kisira, amma kisira tafi dhammar yawa. Shi ne ake cewa tabda'u bil dhamm wa tantahi bil kasr. Tabda'u bil dhamm, ka fara da dhamma, wa hiya al aqal, ita ce mafi karanci, sai ka kare da kisira, ita ce matafi yawa. Ya za ka kare wannan? Kowa ya san shi furucin kisira baki haka yake yi, dhamma kuma to an ga ce sun kaga an kaka da mai kai na banza ko suyi suyi suyi, kaga bakin ka turo shi sai kuma ka taɗe shi, suyi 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 at. Haka nan ƙila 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 Ƙoyila ka fara da damma ka kare da kisra. Sui'at, shi yasa mai Qur'anin Warshu zai ga wannan si'at ɗin nan, wannan sinin ɗin nan, kaga wasalin da aka yi masa ya sha mu da sauran wasali. Shine ne maka maganar akwai ishmami a wajen. Si'at wujuhul ladina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un qul ara'aytum. Nan da aka ce qul ara'aytum guda biyu, na da na zo karanta da Warshu na karanta muku da tashili. Qul amana qul ra'aytum, qul ra'ay, qul ra'aytum, ban yi muku ibdali ba. Qul ra'aytum na mai tauna alhamza ta biyu, qul ai ai ɗin nan shine allu kisai ke shafe ta, ya ce qul araytum, araytum. Shi kuma Nafi'u mutanen Madina kuma Nafi'u da Abu Ja'far suna yin tashilinta. Amana ara'aytum, ara'aytum. Warshi yana da ƙarin fuska ta bi shine ibdali ara'aytum, shine ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, kace ara'aita, ara'aita, ko kace ara'aita alladhi. An gane ko? Wal ara'aytumu, wannan ya gabata. In ahlakani Allah, kalmar in ahlakani Allah an yi wa ya dauri ko in ahlakani Allah, amma alhamdulillah karta in ahlakani Allah, in ahlakani Allah, wannan ya'ul idafa shine mata dauri. Wa man ma iya aurahina awhimana fa man yujidil kafirina. Nan tarke qurra maganar gunna a wajen Khalaf, sai kuma alkafirina, alkafirina, alkafirina min azabin alim, min azabin alim. Qul huwa rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. Qul ara'aytum, qul ara'aytum, kamar mi bayani a baya ko in asbaha ma'ukum gharan faman ya'tikum bima'in ma'in. Allahu rabbul alamin. To amin. To bari fara tafsirin ko da ba mu gama ba sai mu tsaya ko yawwa, tana ƙarshen sura ina son akwai yan bayanai. A ina ne? To Allah ta'ala ya ci gaba da faɗa mana ikonsa da buwayarsa da yadda za ka san shi ka sallama masa, sallama masa, ka so shi kuma ka ji tsoronsa kuma ka so shi. Allah yake faɗa mushrikai waɗanda suke bauta wani Allah, su zama su Quraysha da suke bauta wa gumaka, ya ce amman hadha alladhi huwa jundul lakum, amman hadha alladhi, wane ne yake da ikon, wata ƙungiya ce, wani jundun, wata ƙungiya ce da ku suke da ikon yansurukum, da ya taimake ku, ya kare ku daga azabar Allah, ya taimake ku min dunin rahman, in ba Allah ba. Man amman hadha alladhi, wata runduna ce kuke da ita wadda za ta iya taimakon ku in ba ar-rahmanu ba. Inil kafiruna illa fi ghurur. Kafirai dai ba su kasance ba a cikin abin da suke ƙudircewa da bautar wani Allah, sai dai suna cikin rudu ne kawai, wallahi suna cikin rudu da zato wanda yake ba shi da hakika. Ka zo kana bauta wanda ba zai iya kare ka da komai ba. Amman hadha alladhi, ko kuma wane ne wanda kuke bauta, yarzuqukum, da zai azurta ku, in amsaka rizqa, idan Allah ya riƙe arzikinsa. Yanzu Allah ya riƙe ruwan sama, wane ne ya isa ya kawo maka ruwan sama? To wannan azaba kenan in Allah ya so kai game al'umma, idan ya sako ta to babu wanda ya isa. Idan kuma ya tashi kuma ruwan kuma ya muku mai yawa wanda ba za ku iya ba, waye sai kare wannan ruwan kada ya barna? Babu. To wannan gama gari kenan, mai rahama mai gamewa kenan, ko azaba mai gamewa. Haka nan mai ɗaiɗaiku, lokacin da ɗan adam ya zo ba shi da lafiya, ya yarsa yadda zai yi, waye sai ba shi lafiya? Lokacin da ɗan adam ya zo, ajali ya zo, iska ma ba zai iya shaka ba, A sa masa oxygen din, amma ina, ba zai iya ba. Ba wanda zai ba shi arzikin ya zuƙi oxygen in ba Allah ba. Haka nan idan in ruwa ne ma Allah bai yi zai sha ba. Abinci a bashi ta hancin, a bashi ta bakin ba zai ba, a bashi ta hancin. In ya gada, in Allah ya ga dama, in arzikin sai ya kare, ba zai kara ba kan wannan arzikin, sai ya dawo da shi, domin shi ya riga ya kama cin budget din da Allah ya yi masa a duniya. Ba zai kara ba wallahi. To Allah ya ce waye? Bal ba haka nan ba, lajju fi utuyin, wato su wa'annan kafirai ɗin nan lajju sun zurfafa, fi utuyin cikin girman kai, wa nufur da fandarewa Allah. Sun yi zurfi a cikin girman kai, ga zahiri ana nuna musu sun yi zurfi a gurin fandarewa. An banda fandarewa, ana cewa wa'annan ba abin da za su yi muku, ba za su taimake ku ba, ba za su ba ku arziki ba, ba za su cuce ku ba, ba za su amfanar da ku ba. Allah ce amma afa man yamshi mukiban ala wajhihi, Allah sai ba da wani misali. Afa man yamshi mukiban ala wajhihi, yanzu wanda yake tafiya yake kife akan fuskarsa, da fuskarsa yake tafiya, ahada shine wanda yake kan daidai, an man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ko wanda yake tafiya a daidai a kafafuwansa akan tafarki wanda yake mustaqim madaidaici, wa yake daidai? Wannan misali ne aka bayar, kuma za ka samu wasu malaman suna ba da shi a misali, wasu suna ba da shi kuma akan zahiri. To duk ya zo haka. A misali shine wanda yake tafiya a daidai ba zai yi daidai ga wanda yake tafiya ba a daidai ba. Wanda yake tafiya ba a daidai ba shine wanda yake tafiya akan fuskarsa ba a daidai yake ba, ba zai yi daidai da wanda yake tafiya a kafafuwansa ba. Shine wanda yake tafiya akan shiriya ba daidai yake akan wanda ba tafiya shiriya ba. Wannan misali kenan. Sannan a wanda yake kuma a zahiri din kuma shine wanda yake tafiya akan fuskar shine ranar tashin alkiyama, shine a zahiri kenan. A ranar tashin alkiyama ka wanda yake kafiri yake bauta wani Allah zai tashi yana tafiya akan fuskarsa. Yanda yake a duniya ba a daidai yake ba, to zai tashi a lahira ba a daidai ba. Wanda kuma yake bauta wa Allah shine zai tashi yana tafiya akan abin nan. Abin da yake fassara maka wannan shine hadisin da Anas ya zo, wanda sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin da Bukhari da Muslim da Ahmad suka rawaito, ta ce ya Rasulullah, da suka karanta wannan ayar suka ce yaya za a yi mutum idan tafiya akan fuskarsa, kamar ai abin ba zai yiwu ba. Ta ce ya Rasulullah, ya za mutum idan tafiya akan fuskarsa? Domin ai ka kafa ai sai ka cilla wannan ko sai ka cilla wannan ko, to wannan in kana tafiya akan fuskarka ya za a yi tafiya ta yiwu? Ai ba za ta yiwu ba. Sai annabi ce so alaysa allazi amshahum ala arjulihim qadiran ala am yamshihum ala wujuhihim. Yanzu wanda yake tafiyar da mutane akan kafafuwansu ba shi da iko ya ta isa su tafiya akan fuskokinsu? Ma'ana wanda ya sanya wancan ne shi zai sanya wancan nan. Ka ji amsa irin ta manzon Allah. Kawai a nan yadda ce, in dai ka yadda Allah ne ya ba wa ɗan adam kudura ya tafi akan kafafuwa biyu, to shine zai ba shi kudura kuma ya tafi akan fusko, akan yana tattaka fuskarsa kuma ya je. Kuma wani abu ne wanda yake zahiri, domin ga dabbobi na wasu akan me sai tafiya kafafuwa huɗu, kana yanke biyun babu tafiya. Wasu ma akan kafafuwa biyu suke tafiya, kana yankewa ba me ba tafiya. Wani kuma akan cikin sai ma yake tafiya kuma. Ka gani? Wani Allah ya yi shi a mana kamar karatun da muka yi a jiya ko, wasu kuma akan fuka-fiki suke tafiya. Tsuntsu zai tashi tafi akan fuka-fiki. Amma kai yanzu kana hawa saman nan kace zaka tashi, ba za ka yi tafiya akan fuka-fiki ba, domin Allah kai ba haka ya hore maka ba. To ya hore wa tsuntsu ya tafiya akan fuka, ya tafiya akan sama, ya ce kuma shi yake riƙe shi. Ya hore wa wani tafi akan cikinsa kamar maciji, wani kuma ya tafi akan kafa biyu kamar sauran tsuntsaye da kuma mutane. Wani kuma ce a'a sai da kafa huɗu zai tafiya. Wata dabban ma za ka tama kafafuwan suna da yawa ma. To kowane haka Allah ya yi masa.
To wanda to kuma kafiri zai tafi akan fuskan nan tasa. Abin da yake nuna maka akan zahiri shine bayan wannan hadisi cewa in gaba hadisai da suke maka bayanai akan tashin alkiyama da ma wasu ayoyin Alkur'ani, a sanda aka tashi alkiyama kowa zai tafi gurin wato mahashar akan yanayin aikinsa. Kowa zai tafi akan wannan. Wani zai tafi ga haske a gabansa, a bayansa in an zo siradi. Wani zai tashi a ranar tashin alkiyama yana kamar yayi marisa ya sha kafso, inda muke faɗa ko yana faɗuwa ya tashi ya faɗuwa ko shine kamar wanda yake shaidan yayi mai ya buge shi ko. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Masu riba haka za su tashi dan tashin alkiyama. Haka nan masu girman kai, manzo Allah ya faɗa mana za su tashi kamar kan tururuwa ana tattake su. Wanda kuma yake da mata biyu yake zalunta ɗaya akan ɗaya zai tashi kuma da mutuwar rabin jiki. Wanda kuma ya ci kuɗin al'umma ya cuci mutane, musamman dukiya ta gwamnati, zai tashi ya yi dakon iyakan abin da ya ci. Idan ya ci filayen mutane guda 100, to dakon fili 100 zai kuma wallahi sai ya ɗauka. Idan ya ci kuɗin duk haka annabi ya faɗa. Annabi ya yi magana akan gulul. Annabi ya yi magana mai zafi akan sahabbansa, yake cewa na hore ku, na hore ku, kada ranar alkiyama wani ya zo min, ba sahabbansa yake faɗa ba, kada ranar alkiyama wani ya zo min ya ɗauki raƙumi yana kuka, yace wallahi ba ruwana. Kada wani ya zo min ya ɗauki bunsuru yana ihu, ka san bunsuru da kurmato, yana ihu, yace wallahi ba ruwana. Kada wani ya zo min da kaza kaza, babu ruwana. Annabi ya girmama maganar gulul. Wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Abin da yasa lamarin gulul yake da tsanani, domin da shine yake rusa al'umma, da su ne yake jefa al'umma cikin musiba da bala'i. Duk wahalar da muka shiga a Najeriya mafi yawa duk gulul ne wallahi. Waye wancan shugaban kasa ya kwasa, ministoci su kwasa, gwamna ya kwasa, kwamisoni su kwasa, waye ya kwasa, gulul kowa kwasa yake yi. Ana ganin kamar babu Allah, babu imani ga ranar lahira. Kuma wallahi lamarin gulo in baka yi wasa ba, sallaka da azuminka ba za su yi kwataka wajen Allah ba. Don manzon Allah ya faɗa cewa a wannan wanda zai zo ranar alkiyama da sallah da zakka da azumi, wannan ɗaiɗaikun mutane ne. Amma ta yaya za a ce ka cinye kuɗin mutanen local government ɗinku? Mutum nawa ne a local government ɗinku? Kowa sai ka biya shi, ballantana jihar ku, ballantana kuma ƙasar ku. To haka nan ma gulul, haka za su tashi nan tashin alkiyama. To haka annabi ya dinga mana bayanin siffofi na mutane, wannan zai tashi kaza, wannan zai tashi kaza, wannan zai tashi kaza. Haka nan kuma bayan Allah ya ce wani zai tashi kuma wato jini a jikinsa ina yin ƙanshin almiski, shine wanda aka kashe shi saboda Allah, shahidi kenan. Allauni launin dam warrihu rihul misk, da jinin amma ya dimame ko ina da kanshi. Wani kuje tashi kuma yana cewa labbaik Allahumma labbaik, shine wanda ya mutu yana aikin haji. Ina haka nan mutane za su dinga tashi sana. To daga ciki ga waɗanda suka bauta wannan Allah za su tashi mukibban ala wajhihi ahada. Amma Allah ka ji kanmu. Amma yamshi ala siratin mustaqim ko sai wata aya. Qul huwa allazi ansha'akum. Qul kace duk wanda zai iya wannan, huwa allazi ansha'akum, shine wanda yake ya farar da ku, ya tsirar da halittarku, ya farar da ku, waja'ala lakum as-sam'a, kuma da ya farar da ku sai ya sanya muku ji, wal absara, isa muku gani, wal afida, isa muku zuciya, isa muku ji kuna ji, ya sa muku ido kuna gani, ya sa muku zuciya kuna amfanarta. Wannan shine ake cewa matallafa wajen karɓar saƙo. Ji ya kawo zuciya, ido ya kawo zuciya. Su da wayannan abubuwan su ne ɗan adam: ji, gani, zuciya.
Idan zuciyar ta lalace, to zai ji kuma zai gani, amma ba zai iya riƙe komai ba, domin dama ita zuciya ita take riƙe sako. In ka ga mutum ka san shi, gobe ka gan shi, ai wane ne, to a san da ka gan shi zuciya ce ta riƙe wannan saƙon. To ji da gani, to Allah ce shi yasa mun koyi wayannan. Me yasa Allah ya kawo misalin waɗannan? Su ne idan ya ɗauke ba mu iya baka. Su ne idan ya ɗauke ba mu iya baka. An Allah ya ɗauke jinka, shikenan ba mai iya baka. Idan Allah ya ɗauke ganinka, shikenan ba mai iya baka. Idan Allah ya sa zuciyarka ta daina aiki, shikenan ba mai iya sake maka ita. Sai da dinga idan to Allah ce to da ido da gani da zuciya ice shine yasa ba wanda zai iya sa maka. Shi sa Allah ya kawo misalin ka san shi, saboda shine yayi maka abin da wani ba zai iya maka ba, yayi maka abin da wani makhluki ba zai iya maka ba. To ta ya za a yi wanda yayi maka abin da wani ba zai iya maka ba, ka ce wai da shi din da kuma wani kuma wani ɗaya suke? Ta yaya wanda yayi maka abin da wani ba zai iya maka ba, ka ce kana son wani fiye da shi? Ta yaya wanda yayi maka abin da wani ba zai iya maka ba, ga tsarinsa, ka bi tsarin wani, wani ya sa ka saba Allah, wani ya sa ka yi ba daidai ba? Duk abin da wani ne yake da kai abi kai Allah ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. Saboda Allah ne ya maka baiwa da babu wanda ya sai maka. To saboda dole ka so shi fiye da kowa, dole ka bi shi fiye da kowa, ka sallama masa fiye da kowa, ka gabatar da dokarsa akan dokar kowa, ka gabatar da umarninsa akan umarnin kowa, ka gabatar da hannunsa akan hannun kowa, domin baka da kamarsa. Ba wanda yake da baiwa akan ka kamarsa, kuma babu wanda zai in ya kama ka zai baka jin kai wanda yake ya kai nasa. In kuma ka saba masa, babu wanda zai azabtar da kai azabtarwar da wani zai yi maka wannan azabtarwar. Allah samu san Allah. Allah ce kalilan ma tashkurun. Kuma duk da haka kaɗan ne suke godewa Allah, domin kaɗan ne suke yadda Allah Allah ne, kaɗan ne suke bautawa Allah, kaɗan ne suke yadda Allah ne ka gaba da kowa. Ƙul, ka ce da shi, huwa alladhi zara'akum fil ard. Wancan mahaliccin kuɗin can wanda aka tambaye ne, huwa alladhi zara'akum fil ard, shine wanda yake zara'akum, ya halicce ku, ya wayaita ku a doran ƙasa. Duk wanda ka gani a doran ƙasa, Allah ne samar da shi. Wa ilaihi tuhsharun, kuma gare shi za a tattara ku dan a yi muku hisabi. Wa yaquluna, suna cewa za a yi hisabi. Wa yaquluna, suna cewa mata hadal wa'adu, yaushe ne wannan alƙawarin na cewa wai idan mun mutu za a tayar da mu a yi mana hisabi, wanda ya yi daidai za a ba shi gidan rahama, wanda bai daidai za a gidan azaba? Wai wannan alƙawarin yaushe ne? In kuntum sadiqina, in har in kuna da gaskiya cewa Allah zai iya tashi mutane bayan sun mutu, kuma zai musu hisabi, kuma zai ba su wata rayuwa bayan wannan. Da Allah, wai wannan alƙawarin yaushe ne ne? Tambaya suke wa muminai. Allah ce kul, ka faɗa musu ga amsar, innamal ilmu indallah. Shirin lokacin da wannan alƙawarin zai zo, wannan yake manta ga Allah, indallah. To a wajen Allah yake. To kai ya Rasulullah, manzon da yake isarwa shi kuma meye nasa? To innama ana nadhirun mubin. Ilimin yana ga wajen Allah. Innama, ni kuma ana nadhirun mubin, ni ne mai gargaɗi, mabayyanin gargaɗi ga wannan ranar. Sanin ta ina ga wajen Allah, kuma za ta zo. Aiki na na gargaɗi bayi ga wannan ranar. Innama ana nadhirun mubin. Wannan shine shi da ka kuli innama ilmu inda Allah. Wannan shine abu bayyananne a cikin Alkur'ani. Ayoyi tili suna da babu wanda ya san ranar tashin alkiyama sai Allah. Duk wanda ya ce wani ya san tashin alkiyama ba Allah ba, ƙarya ne. Mala'ika Jibrilu bai san tashin alkiyama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san tashin alkiyama ba. Domin da Jibril yake da shi, bayan ya tambaye shi me musulunci, me imani, me isa ne ko, ce akhbirni an sa'ati. Jibrilu ya ce da mazala, ka bani labari game da alkiyama. Yace alkiyama bal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'ili. Mal mas'ul anha, wanda aka tambaye shi bai fi wanda ya bai tambaye sani ba.
Da kai da ni duk ba mu sani ba. To tunda ku ce, to tunda baka sani ba, to fa akhbirni an amaratiha, ba ni labari a bisa alamominta. Me yasa i tambaye shi akan alamominta? Saboda wancan me ba a sani ba. Na ji wani yana fassara mal mas'ul an habi alamin sani, sai yi wata bagwariyar fassara, ya juya nassi, ya ce wai abin da shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa malaka Jibrilu, wai me wanda ake tambaya bai fi wanda aka sani ba, ma'ana da ni da kai duk mun sani. Sai fa ce to ni da kai duk mun sani, me isa ba a fada ba? Ai an tambayi imani an fada, an tambayi musulunci an fada, an tambayi isani an fada. Kuma idan ka sani na sani, to dan me za a bar jaki a dinga dukan tabki? Dan me za a bar abana ana ga miciji kana ga sawunsa, ana ga miciji kana a ga sawunsa nan, to ina mu don sawunsa kuma ta me? In dai sun an sani me nan kuma, to akhbirni an amaratiha, ba ni labari a bisa alamominta. Mana tunda ba a san wancan ba, to abin labari a bisa alamominta. Sai ya faɗa masa, biya ce da shi alamominta kai wanda ya sani bai fi wannan ba. To amma akhbirni an amaratiha, sai ce an tajida al'amata rabbataha wa an tara al-khufata al'arata, sai ta bayani. Sadaka qul al-qiyama ina daga cikin ilimin gaibu da Allah yake banta da shi, babu wanda ya sani. Abinda Allah ya sanar shine alkiyama za ta tashi ranar juma'a, amma wace juma'a ba a sani ba. Shi zai zo a cikin hadisi cewa ranar juma'a cewa dukkanin dabbobi, dukkanin halittan Allah suna cikin fargaba, saboda ko juma'a ce duk halittu, amma banda mutum. Eh, kai dan adam ba ya shi babu ruwansa. Juma'a ta zo ce bari sai wata juma'ar, shi ba ruwansa abin nan ba. Eh, sai dan adam. Amma da mala'iku da waye, in juma'a ta zo suna cikin wannan. Allah ji kanmu. Ai sai mu tsaya nan ko falamma ra'awhu zulfatan, tsaya nan wajen. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.